الرجيم. ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين.
Yana ɗaya daga cikin halayen Yahudu hasada. Kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna neman buɗi. Allah ya ce walamma ja'ahum kitabun, yayin da wani littafi ya zo musu na Alqur'ani, nukira littazim, ya zo masa min indillahi, daga gurin Allah, musaddiqun lima ma'ahum. Shi wannan Qur'anin da ya zo yana gaskata abin da ke hannunsu. Me ke hannunsu? Min taurati, na at-taura. Wal jawabu, ansa shine kazzabuhu, ya so ƙaryata wannan manza, suka ƙaryata wannan littafin. Wa kanu min qabli, sun kasance kuma kafin zuwan wannan littafin na Alqur'ani, qabla maji'ihi, kafin ya zo, yastaftihuna, suna neman buɗe, yasansuruna, suna neman agaji da taimako da nasara, alal ladina kafaru, akan waɗanda suka kafirta, yaquluna, har suna faɗa, Allahumma ansurna, Allah ka taimaka mana, alaihim, akan waɗannan mutane da suke abin nan cutar da mu, ka taimake mu bin nabiyil mab'us akhir zaman, ka taimaka mana da wani manzo wanda zaka aiko da shi ƙarshen zamani. Su suke nema, Allah, manzon da zai taho ɗin nan ka taimake mu tare da shi, ka sanya ya taimaka mana akan waɗannan maƙiya namu. Falamma ja'ahum ma arafu, yayin da abin da suka sani ya zo masu min alhaqqi, na gaskiya, wa huwa bi'satin nabi, shine aiko da annabi, wa sifatuhu, da sifofin annabin, sun gane shine. Me ya faru? Kafaru bihi, ya so kafirce mashi, hasadan, saboda hasada, wa kawfan ala riyasa, da tsoron kucewa shugabanci, saboda su kan shugabanci sun yadda su saba da Allah, sun yadda su saba da kowa, sai so kafirce ma wannan manzon, saboda idan manzo ya zo shi ake mabiyayya, dan shi ke zuwa da tsarin mulki daga gurin Allah, kuma tsarin mulkin da ya zo shi za a ba gudanarwa. Saboda haka hasada, suna ganin Balarabe ne, kuma sun ɗauka bai kai quality ɗinsu ba su a gurinsu, don haka nan ba za su iya mai biyayya ba. Hasada ya sa kafaru bihi, ya so kafirce mashi. Shine lamma ja'ahum min indillahi kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qabli yastaftihuna ala alladhina kafaru. Allah ma ɗaukake ce falamma ja'ahum ma arafu, yayin da abin da ya zo masu, kafaru bihi, ya so kafirce mashi. Fala anatullahi alal kafirin, sai la'anta Allah ta tabbata akan kafirai. La'anta Allah ita ce tsinuwa Allah, domin in ka ce la'anta Allah, har yau la'anta kalma ce ta Larabci, kalma gangariya ta Hausa da zaka fassara ma la'anta sai ka ce tsinuwa. Tsinuwa Allah ta tabbata kansu. Bi isa mashtarau bihi anfusahum, abin da suka sayar da kawunan su da shi yayi muni. Hazza haddin da ke ciki minas sawabi, na lada, yayi muni. An yakfuru bima anzalallahu, cewa sun kafirce ma abin da Allah ya saukar min alqur'ani, na Qur'ani, bagiyan, bisa hasada, an yi nazzalallahu, suna hasada kada Allah ya saukar da wani abu min fannihi, daga falalashi, min alwahi, na wahayi, ala man yasha'u min ibad, akan wanda ya so daga cikin bayin shi. Ba su san wannan lirrisala, domin manzanci ba su san wannan. Da haka fa ba'u bi ghadabin min Allah, sai suka juya da wani irin fushi daga gurin Allah, bi kufrihim, saboda kafircin su, bima anzala, da abin da Allah saukar. Wa tankiri litta'zir, Allah maɗaukaki ya ce ala ghadabin, suka juya da wani hushi akan wani hushi, istahaquhu, wanda suka cancanta, min qablu, tun kafin wannan, bi tadyi'i tawrati, saboda sun fara tozartar da at-taura tun farko, wal kufr bi Isa, sannan suka kafirce ma Annabi Isa alaihi salam, sannan suka zo suka kafirce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Walil kafirina azabun muhin, akwai azabar wulakanci akan kafirai, zu ihanati, ma abuciyar wulakanci ta tabbata akan kafirai. Wa idza qila lahum aminu. To ana nuna mana lokaci yayi akan aya ta 90 daidai, saboda haka mun tsaya kan aya ta 90 daidai. Lokaci na gaba za mu tashi 91 insha Allah. Kuma abin da muka yi daidai muna fata Allah shi saka mamu da alkhairi, wanda kuma muka kuskure Allah da rahama shi da jin kanshi ya gafarta mana kurakuranmu da rahama shi. Allah ka yaye mana damuwa. Allah ka yaye mana damuwa. Allah ka yaye mana damuwa. Allah ka zaunar da mu lafiya. Mahaifanmu, Allah ka gafarta masu zunubansu. Allah ka gafarta masu zunubansu. Allah ka gafarta masu zunubansu da rahamaka da jin kanka. ‘Ya'yanmu, Allah ka sanya masu albarka. Allah ka sanya masu albarka. Allah ka sanya masu albarka. ‘Ya'yanmu da suka koma ga Allah, Allah ka gafarta masu zunubansu. Allah ka lulluɓe su da rahamarka. Allah ka sanya su aljannarka da rahamarka. ‘Yan uwanmu da suka koma ga Allah, Allah ka gafarta masu. Allah ka gafarta masu. Allah ka gafarta masu da rahamarka da jin kanka. Dattawanmu maza da mata, Allah ka tsare masu lahiyarsu da imaninsu da mutuncinsu. Kuma a madadin kwamitin tafsiri muna yi ma Malam Jume, sakatare ɗan Wurma, gaisuwa da taya shi addu'a, Allah shi gafarta ma mahaifiyar shi da ta rasu ranar sallah. Allah shi gafarta mata. Allah shi sanya ta aljanna shi da rahamar shi. Da Malam Abdulsamad Tsaskiya wanda Allah ya karɓi rayuwar ɗan uwan shi a jiya, shi ma muna yi mashi addu'a da fatan Allah shi gafarta mashi. Allah shi yahe masa da su da dukkan ƴan uwanmu da suka riga mu mutuwa a cikin wannan tsakanin da ma wani lokaci da ba wannan ba. Allah ka yahe masu zunubansu. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana da rahamarka da jin kanka. Allah ka taimaka mana. Allah ka taimaka mana. Allah ka taimaka mana da rahamarka da jin kanka. Akwai Malam Tanimu ya ce yana son yi wata magana kafin mu yi da yin addu'a mu rufe. To ba sai an sa speaker ba.
Assalamu alaikum. Kamar yadda aka saba dai, wasu lokuta akan bijiro da bukatun wasu bayan Allah waɗanda suka ƙasashe. Shi ne yau ma aka sami tun jiya wata baiwa Allah yarinya budurwa SS2 jin da suka ɗauko ta daga Kurfi suka kawo ta nan garin. To mun yi ƙoƙari dai mun gane iyayenta kuma mun maida ma iyayenta ita ɗin. To amma iyayen nata, shi ma mahaifin nata kwance yake bai lafiya. Shi kanshi ta shi suke ba ta ita ba. To muka ce insha Allah za mu yi amfani da wannan dama domin a nema mata taimako ga 'yan uwa musulmi a samu a yi mata magani, saboda akwai waɗanda ke maganin waɗannan abubuwan daidai koyarwar sunna. Insha Allah za mu taimaka mata mu kai shi, shi ɗaya daga cikin malaman masu wannan aikin, Malam Sanusi Mamman, ya diba ta ya ga abin da zai iya yi mata na magani insha Allah ta'ala. Akan haka ne aka ce za a gabatar da wannan buƙata ga ɗan uwa musulmi su taimaka kamar da suka saba taimakawa fi sabilillah, domin a ga ita ma din an taimaka mata insha Allah ta'ala, saboda dama can baya ta ɗauka ta kai ta wasu guraren. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimaka. Assalamu alaikum.
To, ka ce ba sai an sa speaker ba, kila kuma wani daga. So alhamdulillah, Allah shi ba ta lafiya. Dan dai kada in yi karambani, Malam Tanimu. Ka ce ba sai an sa sifika ba. Na san kuma nan baya akwai wata mata da muka neman mataimako da aka dace da ƙaddara Allah. Mutumin da ya ɗauki nauyin yi mata aiki, aikin da ya kai tsawon yawan kuɗin miliyan 1. Ba wurin wannan karatun ya zo ba, daga can sifika ta kai mai magana. Na san an yi wannan, ɗan nan garin ne, ba wurin karatun nan ya zo ba, wani wuri can ya zo ya zo gittawa, sifika ta kai mai bayani, kuma ya ba da umarnin a ɗauki nauyin wannan yarinya, wannan matai, wadda in ba ku mance ba aka zo za a yi mata aiki, ina jin wata matsala ce wadda ta shafi jijiyoyinta na baya, spinal cord. Aka je da ita aka kwantar da ita, likitoci suka shiga cikin tiyata, wajen likita biyar za a yi mata aiki. Amma likitan wanda zai ya fara dafa ta da niyya a yi mata aiki, sai ya dafa ta bisa kaddara Allah, ya dafa ƙashin bayanta, ya taho da tafiya da tafiya bisa ƙashin bayanta, yana zuwa daidai wani wuri sai Sai wannan ainihin lakkar da ake son a kwance ƙashin a maida ta ta faɗa ciki, sai ta faɗa da kanta. Macen da ba ta iya kaɗa ƙafa, sai ya ga zuwa tarihi ta nan take, sai ta mai magana, ba ta iya magana da. Ya ɗan saurara mata, ya ce, "Ya kike ji?" Ta ce, "Ai wannan abin da ya faɗa yanzu na ji lahiya lau." Ya ce, "Kina iya tashi zanne?" Ta ce, "Ita tashi zanne." Ya ce, "Kina iya tashi tsaye?" Ta ce, "Ita tashi tsaye." Sai ya ce, "Kin warke, kuma ba mu muka yi maki aiki ba, kin warke, Allah ne ya warkar da ke." Bayan warkewa da ta yi kuma Allah ya rufa mata asiri, kuɗin da aka tanada don yi mata aiki, mutanen da suka tanadi kuɗin suka ce sun ban mata. Wanda farkon mutanen wa'anda duk suka saurari wannan magana ba nan masallaci suka zo wurin karatu ba, da mace ne da namiji wa'anda suka ɗauki nauyin aikin, ko ba nan suka zo wurin karatu ba, ta wannan ainihin waya iska suka ji. Saboda haka nan, kamar yadda Malam Tanimu ya bayani, yarinya ce ake son a taimaka bisa matsalar da ke tare da ita. A taƙaice, kamar yadda ya maku bayani, wanda Allah ya ba ikon taimakawa ya taimaka. Kullum in an yi maku magana akan abin da ya shafi rayuwar wani, in kana da halin taimakawa ka taimaka, in baka da halin taimakawa ka yi addu'a, ka yi addu'a. Babu yadda za a yi mutane suna cikin damuwa irin wannan, musamman ta rashin lafiya. Damuwa ta talauci yanzu ruwan dare ce, ruwan dare ce. Sai dai a ce mutum ya je addu'a kawai, ya nemi mahita, amma kada kai sata. A nemi dai mahita kowace iri, amma kada a yi sata. Domin yanzu in kun lura duk mutane sun koma mabarata, wanda ba su bara ‘yan kaɗan ne. To amma ana iya neman mahita ta kowace hanya banda sata, tunda matsala ce ta shahi mutane da yawa, kaɗan ne ba su san da wannan matsalar ba, kuma ko kaɗan ɗin da ba su sani ba sun san akwai ta, sai dai bata kama su ba kai tsaye. To amma matsala in ta zama ta rashin lafiya ta fi zama worst, dole ne sai an roƙa. Saboda haka nan wanda Allah ya ba ikon taimaka ma yarinyar nan ya taimaka mata. Matsalar da aka samu, ubanta wanda ke ɗaukar nauyin da shi ma kwance yake, ƴaƴan shi wanda za su taimaka mata, matsalar ta koma ta ubansu suke yi ba tata ba. Kun ga lalura ce wannan. Wanda Allah ya ba ikon taimakawa ya taimaka masu, wanda Allah ya ba ikon taimakawa ya zo ko ya samu ladanin wannan masallacin, ko ya ga shi Tanimu Bala ɗan agaji, sun san yadda kes ɗin yake. In Allah ya sa an sara kan gaba, sai ga Allah ya kawo mahita. Allah shi taimake mu. اللهم إننا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولأزواجنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولأزواجنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولأزواجنا. اللهم اغفر لأمهاتنا وآبائنا. اللهم اغفر لأمهاتنا وآبائنا. اللهم اغفر لأمهاتنا وآبائنا. اللهم اغفر لأبنائنا وبناتنا. اللهم اغفر لأبنائنا وبناتنا. اللهم اغفر لأبنائنا وبناتنا. اللهم اغفر لإخوتنا وأخواتنا. اللهم اغفر لإخوتنا وأخواتنا. اللهم اغفر لإخوتنا وأخواتنا. اللهم أصلح لنا في ذرياتنا إننا تبنا إليك. اللهم أصلح لنا في ذرياتنا إننا تبنا إليك. اللهم أصلح لنا في ذرياتنا إننا تبنا إليك. اللهم يسر لنا أمورنا. اللهم يسر لنا أمورنا. اللهم يسر لنا أمورنا. اللهم احفظنا بما تحفظ به عبادك الصالحين. اللهم احفظنا بما تحفظ به عبادك الصالحين. اللهم احفظنا بما تحفظ به عبادك الصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.